Assalamu alaikum yan uwa, barka ku da wadaka, barka wannan lokaci. A yau muna ɗauke da wasu sababbin fina-finai wanda za su fitowa a ranar Lahadi mai zuwa idan Allah kai mu. Wa'annan fina-finai ne na Donki da na KJM. Wanda bai riga da ya rijista a cikin group ɗin namu na VIP ba, kenan ya ƙoƙari ya rijista ta yadda zai samu dukan wa'annan sababbin fina-finai wanda za su fito a ranar Lahadi mai zuwa. Kenan wanda bai biya kuɗin shi ba, ya ƙoƙari ya ɗauki lambar mu ta WhatsApp ta yadda zai taɓo mu. Akwai lamba ta Libya wadda na aza muku, wadda mutum zai taɓo ne sai ya mai magana. Ta yadda zai samu wa'annan fina-finai kamar da muka saba saka fina-finai a cikin group ɗin namu na VIP. Idan kana buƙata, za ka ɗauka lamba ta sai ka min magana, sai ya saka ka cikin group ɗin wanda za ka biyan kuɗin ka insha Allah. Inda baka yi rijista cikin group ɗin ba, kenan ya kamata ka ƙoƙari ka yi garzayo ka yi rijista a cikin group ɗin ta yadda za ka biyan kuɗin ka a saka cikin group ɗin wanda za ka samu duk wani sabon fim da ya fita. A ranar da fim ya fita, a ranar muke saka shi a cikin group ɗin namu na VIP kenan. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group, lambar mu ɗaya za ka ɗauka sai ka shiga cikin group ɗin namu wanda za mu saka, wanda za ka samu duk wani sabon fim da ya fito. Kamar yadda kuke gani, wannan fina-finan mu ne wanda za su fito a ranar Lahadi mai zuwa insha Allah. Kar ku manta ku muna subscribe da alamu ƙarawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Ga duk wanda bai rijista cikin group ɗin namu ba, kenan ya ƙoƙari ya shigo ya yi rijista ta yadda zai samu dukkan wa'annan sababbin fina-finai. Ya hadda fim ɗin na ƙan mauta kamar wanda kuke sani. KGM kenan. Kenan sai ku ƙoƙari ku rijista a cikin group ɗin namu. Mun gode, sai mun ji ku insha Allah.